Zubar da ciki nau'i ne na kisan kai. Wanda duk ya zubar da ciki, ya sanya ciki ya yi bari, to ya yi kisan kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mace da ta doki cikin wata da suka yi rigima da ita, ta sa wannan macen cikinta ya zube, sai ya hukunci a kanta cewa sai ta biya diya ghurratu abdin aw ama, sai ta biya diya, wato shine ta danka bawa ko baiwa ya zuwa ga magadan wannan cikin. Saboda haka ita da ta yi zubar da ciki, a kowace daga cikin zubar da cikin nan da ta yi, wato akwai diya a kanta, akwai diya a kanta ya zuwa ga magadan wannan cikin. Duk da ita ma magajiya ce, ba za a bata ba, saboda tunda ita ta sabbaba rasuwarsa, zubar da cikin. Amma mahaifinsa shine zai ɗauki kuɗin gabaki ɗaya, tunda shine kaɗai asibi. Sannan kuma
Malam, ita diya tana da yawa sosai.
Diyar kimar bawa. Kimar bawa za a duba. To kimar bawa yanzu gaskiya a cikin abubuwan da ake na lissafi ba a sanya wannan. Yawanci ana sanya kimar nisabi da kimar rubu'u dinarin wajen sadakin aure da kimar diya Ta mutum, ta ɗa hurri, ɗa ba, wato ɗa ‘yantacce, ko namiji ko mace, shine ake sanya a cikin lissafin.
Diya ta mutum.
Amma ghurratu abdin aw ama, wato diya ta kimar bawa ko baiwa, to wannan har yanzu babu. La'alla abin da ya sa saboda yanzu babu bayi din, babu kasuwar bayi, ballantana aje a san nawa ake sayar da tsaka-tsakin bawa, wanda shine ya wajaba. To amma dai da sani cewa watakila da sanin cewa akwai wannan abin a haƙƙinta, sai dai idan su masu bibiyan jinin in sun yafe, kamar shi mahaifin kenan. To sannan kuma akwai kuma kafara a kanta, saboda rai ne. A mazhabar Malik, wannan shine a bisa mafi inganci na ƙaulukan malamai guda biyu. Waɗansu malamai sun ce babu kafara, amma Malik rahmatullahi alaihi da shi da waɗansu malamai sun ce akwai kafara akan wanda ya zubar da ciki. Saboda haka a waɗannan zubar da ciki da ta yi sau uku, akwai kafara uku a kanta. Sannan bugu da ƙari, ta ha'inci mijinta, ta ha'inci mijinta, bai sani ba take zubar da ciki, bayan kuma shi yana da haƙƙi tunda ɗansa ne. Ɗansa ne. Don haka wannan abin da ta zo da shi, ta tuba ya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma ta ba mu mijinta haƙuri akan irin abin da ta yi masa. In ta lallame shi, in ya yafe akan diya, to shikenan. Za ta ita diya dama haƙƙin na masu jini ne, kuma wanda yake da jini na wannan a cikin shine mahaifin mijinta. In ta lallame shi, in ya haƙuri, in ya haƙura ya ce to babu komai, to abin da kuma zai rage mata shine kafara.
Wannan kafara ta azumi kenan?
Ta azumi 60.
60 60.
Eh, 60 har sau uku. Ai mutane suna wasa da sha'anin zubar da ciki.
Subhanallah, subhanallah. To Allah ya kare mu gaba.
Ko ba ita kaɗai za ta yi ba, da shi likitan da ya zubar da cikin.
O, shi ma sai ya Tunda ya yi musharaka.
Shi ma sai ya yi. Ya yi musharaka a ciki. Kamar mutane ne, mutum 100 ne su haɗu su kashe mutum ɗaya, kowane daga cikinsu sai ya kafara.
To da rabawa za a yi 30?
A'a, kowa sai ya yi 60, kowa sai ya yi 60, saboda kowa daga cikinsu ya yi aika aika zubar da jini. Rai ai yana da kima ba kaɗan ba a wajen Allah.
Akwai alfarma ta rai.
Yana da alfarma ƙwarai.